الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في صلاة السنة. Babin da ya zo na bayanin as-sunanin ratiba, ma'ana salloli sunnoni da ake yi kafin azhar, bayan azhar, kafin la'asar, bayan magruba, bayan isha, bayan sallar kafin asuba, su ake cewa as-sunanin ratiba. Shi ce babu fi salati sunna. Qala akhbarana Abu Asim an Malik an Nafi' an Ibn Umar أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين، معنى كافين صلى الظهر ركعة بيو أو أن الرواية، وبعد الظهر ركعتين، باين الظهر كما ركعة بيو، وبعد المغرب ركعتين في بيته، باين مغربا كما ركعة بيو، وقيده بأن هاتين الركعتين في بيته، وبعد العشاء ركعتين، باين صلى العشاء كما ركعة بيو، وبعد الجمعة ركعتين في بيته، باين صلى الجمعة كما ركعة بيو أجدا منظوم الله كيس. قال حدثنا هاشم ابن القاسم قال حدثنا شعبة عن النعمان ابن سالم قال سمعت عمرو بن أوس الثقفي يحدث عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. أم حبيبة ما تم منزون الله صلى الله عليه وسلم إتتجيو منزون الله صلى الله عليه وسلم هنا فدرتشيوا: ما من عبد مسلم يصلي كل يوم 12 ركعة تطوعا. Duk musulmi da yake sallah kowace rana raka'o'i 12 a sunna, ghairal faridati, ba farilla ba, sunna tatawwu'an kenan, illa lahu baitun fil jannati, sai dai face yana da gida a cikin aljanna, aw buniya lahu baitun fil janna, ko a gina masa gida a cikin aljanna. Qalat Ummu Habiba, Ummu Habiba sai ta ce, fama barihtu usallihinna ba'du, tace tun daga wannan lokacin ban daina sallan wa'annan raka'o'i guda 12 ba. Wa qala Amrun mislahu, wa qala Nu'manu mislahu. Amrun ya ce ni ma haka, Nu'man shi ma ya ce shi ma haka. Qala akhbarana Uthman ibn Umar qala haddathana Shuba an Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashir an abihi عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. نانا عائشة كما الله كرمت داتتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الفجر. منزون الله بايا دينا yin sallah raka'a huɗu kafin azhar da raka'o'i guda biyu kuma kafin alfajr, raka'atay alfajr kenan. Babu raka'atayn qabla al-maghrib, babin da ya zo na bayanin cewa raka'o'in sallah raka'a a sallaci raka'o'i guda biyu kafin magariba. Qala akhbarana Yazid ibn Harun qala anba'ana al-Jurayri aw Jariri al-Jurayri an Abdullah ibn Buraida an Abdullah ibn Mughaffal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli azanaini salatun, tsakanin dukkan ma ma'ana qaulihi baina kulli azanaini, tsakanin dukkan kiran salloli guda biyu, kiran sallah guda biyu akwai sallar nafila. Manzon Allah ya yi itibarin kiran sallah da ta da ikama, ma'ana ta da ikama ita an ce mata azanun kenan.
To shi yasa wannan zai warware maka mas'alolin da ake cewa azan al-awwal, azan al-thani, ay kiran as-salatu khairun minan nawm, azan al-awwal ay kiran as-salatu khairun minan nawm, baya nufin al-azan al-awwal na can asuba na farkon dare. An fahimta? Baina kulli azanaini salatu, baina kulli azanaini salatu, ƙarshe sai ce liman sha'a. Tsakanin kowane irin sallah guda biyu akwai sallah, su uku manzo Allah ya faɗa. A ƙarshe sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. Nafila za ka yi ka samu lada, in baka yi ba ba ka da laifi. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن عمرو بن عامر قال سمعت أنسا رضي الله عنه قال كان المؤذن يؤذن لصلاة المغرب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mai kiran sallah na kiran sallah zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiran sallah magariba. Fa yaqumu lubabu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayabtadiruna as-sawari hatta yakhruja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hum kadhalika. Qala wa kallama kana yalbas. Wannan kuma yana nuna cewa za a yi kiran sallah, sallar magariba ana idarwa sai manya-manyan sahabai kowa ya tashi, kowa ya nemi fila ɗaya a cikin masallaci ya mai da shi sutura zai sallar nafila kenan. An fahimta? Haka za su yi ta har manzon Allah ya fito. Dama ai da zarar hanin an yi ne kafin rana ta faɗi, da zarar rana ta faɗi an yi kiran sallah ko ba yi kiran sallah ba, lokacin yin nafila ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Babul qira'ati fi rak'atay al-fajr. Babin da ya zo rak'atay al-fajr me ake karantawa a ciki, karatun da za a yi cikin rak'atay al-fajr. Qala akhbarana Sa'id ibn Amir an Hisham an Muhammad an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhfi ma yaqra'u fihima. Tace manzo Allah na koyi abin da yake karantawa a cikin rak'atay al-fajr. Wa zakarat qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Tace abin da yake karantawa kenan. Qala Sa'id fi rak'atay al-fajr. Qala hadathana Musaddad qala hadathana Yahya an Ubaydillah qala hadathani Nafi' an Ibn Umar qala حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعد ما يطلع الفجر. ما يطلع bayan fitowar alfijir manzo Allah yana sallata raka'o'i guda biyu, ya mai sassauci sassauci, yayi gaggawa a ciki, amma yana cika sallar. Wa kanat sa'atan la adkhulu fiha ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Tace wannan lokacin ba ta shiga wa manzon Allah wannan lokacin. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سكت المؤذن من أذان الصبح وبدأ الصبح صلى ركعتين خفيفتين قبل أن تقام الصلاة. Ma'ana aka yi kiran sallah sai mai kiran sallah ya gama, sai manzo Allah ya tashi ya gaggawa ya sallah raka guda biyu kafin a tada ikama. قال أخبرنا محمد بن أحمد ابن أبي خلف قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن الزهري عن سالم عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بعد الجمعة ركعتين. Manzo Allah yana sallar nafila bayan juma'a raka'a biyu a gida. A wata riwaya can na bai karanta aka ce in za ka yi a masallaci sai ka yi raka'a huɗu. Wa akhbaratu Hafsa annahu kana yusalli idza adaa as-subhu rak'atayn. Tace in asuba alfijir ya fito manzo Allah yana sallata raka'a biyu. Wannan raka'a ta alfajr kenan ko?
Karam Allah ta hada da rak'atayn al-fajr.
Eh?
Mutum zai iya rak'atayn al-fajr kuma sannan tahiyatul masjid.
Kafin me? Eh?
In ya shigo masallaci zai iya tahiyatul masjid sai ya rak'atayn al-fajr.
Eh?
Ya zama huɗu.
Me ce tahiyatul masjidi? Sallah raka'a biyu da zaka yi in ka shiga masallaci kafin ka zauna.
Na'am.
In akwai nafila ka shigo kai rak'ata al-fajr kai tahiyatul masjid. In kuma kana son kai wannan kai wannan in kai yayi. Babu al-kalamu ba'da rak'atay al-fajr. Bayan mutum yayi sallah rak'atay al-fajr magana zai magana zai hira zai abin nan. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن مالك بن أنس عن سالم أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الركعتين قبل الفجر، منذ الله إن يصلى ركعتي الفجر، فإن كانت له حاجة كلمني بها. Yana da buƙata sai ya faɗa sai zanta mai faɗa mai abin da za a yi. An fahimta? Wa illa kharaja ila salat, in babu wata magana sai ya fita zuwa masallaci. Me wace magana zai ce? Yayi sallah rak'atul fajr, ke kafin da dawo daga masallaci a ɗauro shayi, kafin da dawo daga masallaci ayi kaza, ba magana bace ba. In babu wata buƙata kuma sai kama hanya ya je masallaci. An fahimta? Ko ke a kulle ƙofa ko kuwa. Babun fil iltija'i ba'da rak'atay al-fajr. Babin da ya zo na bayanin bayan an yi rak'atay al-fajr sai manzo Allah ya ɗauki shingida kaɗan haka kafin a kira shi tashi je yi sallah. Ibn Hazm ya ce bayan rak'atay al-fajr wajibi ne kai dan wannan kishingida din. Qala akhbarana Yazid ibn Harun an ibn Abi Dhi'b an az-Zuhri an Urwa an Aisha qalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي ما بين الإشاء إلى الفجر 11 ركعة. منذ الله yana daga sallar isha zuwa sallar alfijir yana sallatar raka'a 11. Yusallimu fi kulli rak'ataini, a kowace raka'a biyu sai manzon Allah yayi sallama. Yutiru bi wahidatin, sai wutiri ya cika sallar shi wutiri da raka'a ɗaya. Fa iza sakata almu'adhdhinu min al'azani, in mai kiran ladan ya kira sallah ya gama, raka'a raka'ataini khafifataini, sai raka'a guda biyu. Thumma taja'a, sannan ya kishingida haka hatta ya atiyahu almu'adhdhinu fa yakhruju ma'ahu, har sai ladan ya zo ya kama shi su fita tare, ya zo ya masa magana sai su fita tare. Babu idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Babin da ya zo yana bayani in aka tada ikama babu wata sallah sai farillar da za a yi wannan lokacin. Fala salata illa al-maktuba, babu sallah sai wacce za a sallace ta wannan lokacin. Azhar ce, la'asar ce, magariba ce, isha ce, asuba ce. Matuƙa an tada ikama to ba za ka shigala da wani sallah wata sallah ba sai mai sai sallar da ake ciki. To sai malamai suka ce in mutum na cikin sallar nafila kuma aka tada ikama fa, wai suka ce atammaha khafifatan, sai gaggawa ya cika sallar sannan ya shiga tare da liman. Wai suka ce a'a, matukan an tada ikama wannan sallar ma babu ita. Me yasa? La salata illa al-maktuba. To la salata me aka kore? Babu sallah. Gashi mutum yana sallah ko yayi sallah kuma a ce la salata. La budda an yatawajjaha an-nafi ila muayyan. An-nafi yatawajjahu ila madha? La salata maqbula, la salata kamila, la salata mu'tabarun biha, la la la, kullu taqdirat yajuzu huna. An fahimta? Eh, to za mu ji insha Allah. قال حدثنا أبو عاصم عن زكريا بن إسحاق عن عمرو بن دينار عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. إن أكتاد إكامة تباب وتصلى sai wacce za a yi farillan da za a yi. To wannan nafiyin ina zai koma kenan? Ina mana la salata illa al-maktuba, babu wata sallah sai sallar da kamar yadda muka faɗa. Wani suka ce atamma khafifatan, wani suka ce a ana tada ikama kafin liman, in za ka iya yin sallah ka sallame kafin liman ya ce Allahu akbar, to wannan atamma khafifatan.
Amma in liman zai ce Allahu akbar ya fara Fatiha kana cikin nafila, suka ce kayi hasara. Saboda me? Saboda manzo Allah ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ma'ana sakan ɗaya cikin farillan da zaka yi da liman yafi awa ɗaya da kake nafila. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Alaysa kadhalik? To akan haka in aka ce aka tada ikama, wayansu malamai suka ce wannan sallar da kake nafil da kake babu ita, ko ka sallame ta ko baka sallame ta babu ita, ta sallame kanta. Don manzo Allah ce la salata, babu sallah. To ina mana babu sallah? Eh? Eh? Dama tana da mafitanta. Tana ga ta fito fili. Idza uqimatis salatu, ma mana uqimatis salatu? Eh? In an tada ikama, fala salata illa al-maktuba, sai wannan farillar da ake komai fili yake ai. Eh? Eh. Ya fara nafila aka zo aka tada ikama. Eh. To ai ba ya hana ka fahimta. Me ya kawo rigiman karatun jiya? Ka fahimta ka ce dole a ɗauki fahimtar ka ai aiki da ita. Ba haka ba ne ba? Eh. A shi ne la salata, babu sallah, an kore zatin sallah ko? To wanda suke la salata maqbula, babu sallan da za a karɓa, to me amfanin yin ta? La salata kamila, babu sallah cikakkiya, mana za a samu rabi kenan, za a samu. To sai aka kawo manzo Allah ya ce nassi qala Allah subhanahu wataala ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Shi yasa ka shiga da liman sakan ɗaya da zaka bar ya wuce maka kana cikin nafila ɗin, ya ce kai hasara. Sakan ɗaya tare da liman cikin farilla yafi maka awa ɗaya kana yin nafila. قال أخبرنا أبو حفص عمرو بن علي الفلاس قال حدثنا غندر عن شعبة عن ورقاء عن عمرو بن دينار عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن حفص بن عاصم بن عمر عن ابن بحينة قال أقيمت الصلاة، أنت دا إكامة أن سيد صلى. فرأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي الركعتين. Sai manzo Allah ya ga wani mutum yana sallah, zai sallaci raka'a biyu. Falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatahu, da manzo Allah ya idar da sallah, la bihi nas, mutane sai suka kewaye wannan mutumin. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atusalli subha mar arba'an? Kai sallah asuba kake raka'a huɗu, gashi raka'a biyu muna yi, kuma kai ma kana yin raka'a biyu. To me wannan ke nunawa? In an tada ikama shi ka yanke sallan ki. قال حدثنا مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة عن عمرو بن دينار عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. قال أبو محمد إذا كان في بيته فالبيت أهون. وإن ينا جدا شني To da ɗan sauƙi zai iya yin sallar nafila ɗin kafin ya fito ya tarar da liman a cikin masallaci. Ya ce wannan ya fi ɗan sauƙi. Ne? Ai to in manzo Allah ce la la salata, babu sallah. To me ya amfani in aka ce babu sallar da za ba da lada akai, to me ya amfani yin ta? Kuma ka bar sakan ɗaya ko minti ɗaya tare da liman, ka yi hasaran maftaratu alai. Babun fi arba'i raka'atin fi awwalin nahar, babin da ya zo na sallatar raka'o'i guda huɗu farkon rana. Qala akhbarana Abu Nu'mani qala haddathana Mu'tamir ibn Sulaiman an Bardin, an Bardin aw Barad, an Bardin, Burdin, an Burdin qala haddathani Sulaiman ibn Musa an Makhul an Kathir bin Murra al-Hadrami عن قيس الجذامي عن نعيم بن همار الغطفاني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ابن آدم. Ya ce Allah madaukin sarki ya ce ya kai dan Adam, salli li arba'a raka'atin min awwalin nahar akfika akhirahu. Ka sallaci raka'a huɗu farkon rana, zan ifi musamman ƙarshen rana din. Babu salatin duha, babin kaga wannan raka huɗu din wata sallah ce daban, tun daga shi ya ce babu salatin duha, yanzu ya zo kan maganar sallan walha. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال عمرو بن مرة أنبأني قال سمعت ابن أبي ليلى يقول: ما أخبرنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى غير أم هانئ. Yace ba wanda ya taba ba mu bayanin ce labarin cewa manzon Allah yana sallar walha sai dai Ummu Hani, yar uwan wa Ali ibn Abi Talib. Fa innaha zakarat annahu yawma fathi Makkah igtasala fi baitiha. Ta ba da labari tace ranan da aka buɗe Makka manzon Allah ya yi wanka a gidanta. Thumma salla thamani raka'atin, sai sallaci raka'o'i guda takwas. Qalat wa lam arahu salla salatan akhaffa minha, ban taba ganin manzo Allah yana sallah mai sassauci kaman wannan ba. Ghaira annahu yutimmu ruku'a was sujuda, sai dai yana cika ruku'i da sujjada. Wannan labari ta yayi sallah wannan lokacin. Wani suka ce saboda an bashi labarin an samu buɗe ko an kashe Abu Jahal ko an yi kaza kaza kaza, babu wanda aka ita bata ci sallan walha ba, sallah ce nafila da yayi kuma ya dace wannan lokaci shine lokacin duha. قال أخبرنا عبد الله بن عبد المجيد، أليس كذلك؟ قال حدثنا مالك عن أبي النضر أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تحدث أنها ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل. شكرا da aka buɗe Makka, Ummu Hani ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta samu manzon Allah yana wanka. Abu ne ya dame ta, sai ta tashi za ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin ta san ba wanda zai magance mata shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ne ya nemi ta yi masa alfarma, sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce ba yadda za sai an kashe wannan mutumin. Tace na yi mishi alfarma, ya ce sai an kashe shi, a yafi ƙarfin ta kenan ko. Sai ta kama hanya ta je wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa Fatimatu bintuhu tasturuhu bi thawbin. Manzon Allah na wanka, na Fatima ta kewaye tufa, ta yi ma manzon Allah kariya yana wanka saboda kar a gan shi. Qalat fa sallamtu alaihi wa zalika duhan. Tace da naje sai na yi ma manzon Allah sallama, wannan kuma lokacin walha ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ta yi sallama shi manzo Allah ce man hazihi, wace ce wannan? Fa qultu ana Ummu Hani, ni ce Ummu Hani. Qalat falamma faraga min ghuslihi, da manzo Allah ya idar da ya gama wankansa, qama fa salla thamani raka'atin multahifan bi thawbin wahidin thumma ansaraf.
Da ya idar da wanka sai ya ɗauki tufa ɗaya ya rufe jikin shi, sai sallah raka'a takwas, sannan sai kama hanya juya. Fa qultu ya rasulullah, to yanzu za ta bayyana abin da ke tafe da ita. Sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zama Ibnu ummi. Wane ne Ibnu ummi? Ali, tare da cewa shakikinta ne, me yasa ta zabi ummi kawai, Ibnu ummi? Ya za'ama Ibnu ummi annahu qatilun rajulan ajartuhu. Ya riya cewa zai kashe wani mutum da na mishi alfarma, a ƙyale shi, kafire ne. Fulanu Ibnu Hubaira, sunan shi Fulanu Ibnu Hubaira. Ya zo ya shiga cikin alfarman Ummu Hani, sai ta ce shikenan, ai ma alfarma an kare ka, shiga cikin kariya. To in musulmi mace ce ko yaro ne ko wane ne, inda yawan nan alfar, to dole musulmai su ƙyale shi, ba za a kashe shi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani. Ki kwantar da hankalinki, duk wanda kika yi ma alfarma mu yi masa alfarma, Ali bai isa ya kashe shi ba. An fahimta? Bukatar ta biya kenan ko? A yadda al'amarin yake kenan, duk abin da ake ciki ana fada ana wani abu aka zama, sai wani musulmi zai ce wani arne kafirin nan ku ƙyale shi, na yi mishi alfarma. To ba bai halatta a kashe shi ba, sai a ƙyale shi. In ba haka ba, Ali ibn Abi Talib ne, ai kowa ya san darajar shi ko? Gadanga sarkin yaki ko? Kowa ya san shi. Yace kuma kanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce kai an yi mishi wane, an yi mishi alfarma. Ya ce wa sai an kashe shi. Yi mishi alfarma sai an kashe shi. Alfarma mai na yi mishi alfarma. Ya ce wa alfarma za ki ga abin da zai faru. Shi kenan. To sai ta san matsalar ba wasa a ciki, sai ta kama hanya ta je wajen manzon Allah. To shi ne sababin koro wannan kissa duka. Tana faɗa, manzon Allah ya san Aliyu ne, ai zaba Ibnu ummi, babban yaya, babban wa, ai gaban manzon Allah ba babba ba ƙarami. Na yi mishi alfarma, na kare shi, ya shiga cikin kariya ta, amma wani ya ce, yaya ya ce sai an kashe shi. Sai manzon Allah ce ai Ummu Hani, ki kwantar da hankalinki, duk wanda kika yi ma alfarma mu ma mun yi mishi alfarma, mu su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa kuma ya isa ya kashe shi? Babu. Hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma amanahu. A lokacin da ake cikin nasuwa kenan, amma yanzu hayaniya ta tashi, wa ke shauraron wani, wa ke jin wani, wa zai kaza kaza da wani? Babu wannan tsarin, duk babu su yanzu, babu su. Da fushi ake yi, ba ana tafiya ne kan tsarin addinin musulunci ba. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عباس الجريري عن أبي عثمان. أي كونغا da mas'ala ta tashi tsakaninta da Sayyidina Aliyu, sai ta tabbatar da Sayyidina Aliyu wanta ne kuma ya fi karfinta, ba haka ba ne ba? To maimakon ta tsaya suna jayayya ba shi da amfani, sai ta je wajen wa wanda ya fi ƙarfin Sayyidina Aliyu. Daga nan ta je ta samu fawa, ƙarfi kenan. To da in ba haka ta sa ta ce akan me zan ce kai ma ka ce akan me zan ce na kare shi, ya shiga cikin alfar. To kaga an komai ya lalace kenan. Shi kuma yana ganin shine wanta, sa'an nan kuma wannan kafiri ne. To kaga sai abin ya dada me lalacewa, ya dada kwabewa. Sai ta ƙyale shi, ta ƙyale yaya, yana da power shi. Sai ta je wajen yayan yaya kenan, ke wajen wan yaya kenan. Sai ta je wajen wan yaya ta faɗa. To shi kenan, da ta samu wannan ƙarfin shi kenan, sai na Aliyu sai da ya aje takobin ma. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عباس الجريري عن أبي عثمان عن أبي هريرة قال: أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت. Yace masoyina ya yi min Wasiya da abubuwa guda uku ba zan rabu da su ba har na mutu. Alwitru qabla an anama, ya ce na yi sallan wutiri kafin na yi bacci. Wa sawmi salasati ayyamin min kulli shahrin, sa'an nan kuma ya ce kowane wata na yi azumin kwana uku. Wa min ad-duha rak'atayn, da kuma na yi sallah na sallaci raka'a biyu sallan duha kenan. Yace wayannan guda uku ba zan daina su ba har mutuwa. Babu ma jaa fi karahiyati fil karahiyati fihi, ce babin da ya zo na wa'ansu sun karhanta yin sallan walha, karhantawa su kai ba haramtawa su kai ba ko. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى في سفر ولا حضر. Manzo Allah bai tibe sallan walha ba a tafiya ko yana gida. قال حدثنا صدقة ابن الفضل قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا شعبة عن الفضيل ابن فضالة عن عبد الرحمن بن أبي بكرة أن أباه رأى ناسا يصلون صلاة الضحى. Yace mahaifinsa ya ga mutane suna sallan walha. Faqala: amma innahum la yusalluna salatan ma sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace suna sallah da sallar da manzon Allah bai yi ta ba, wala ammatu ashabihi, haka kuma ammatu ashabihi. To abin da ya faɗa kenan. Amma shi Abu Huraira da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ya isa ya zo ya hana shi wannan sallar? Sai ta yi lokacin da manzon Allah ke faɗa ma Abu Huraira ba su sani ba, ba su ji ba, bai menene da menene ba ko? Eh. Babun fi salatil awwabina. قال أخبرنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام الدستوائي عن القاسم بن عوف عن زيد بن أرقم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عليهم وهم يصلون بعد طلوع الشمس. منذ الله يفتو سنة صلى باين رانا تافتو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الأوابين إذا رمضت الفصال. Salatul awwabina ana yin shi ne lokacin tsakiyar rana, lokacin da rana ta yi zafi, yashi kasa ya zafi, ƙananan rakuma ba sa iya tafiya shi su kwanta, shine ramilatul fisal. Babu salatin laili wan nahari masna masna. Yace babin da ke bayanin cewa salatul laili wan nahari masna masna, sallan nafila a dare ne ko rana, ma'ana raka'a biyu ake yin, ai raka'a biyu shi a sallame, ai raka'a biyu a sallame, ai raka'a biyu a sallame. قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وغندر عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن علي الأزدي عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: صلاة الليل والنهار مثنى مثنى، وقال أحدهما ركعتين ركعتين. صلى النافلة كو صلى ركعة نو ذاكي duk sa'an da kai raka'a biyu shi ka sallame, in kai raka'a biyu shi ka sallame. Babun fi salatin laili, wani babi kuma a cikin bayanin sallan dare. قال أخبرنا خالد بن مخلد قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل. Wani mutum cikin sahabbai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da sallan dare. Faqala masna masna, ya ce raka'a biyu biyu za a yi, duk sa'an da aka sallaci raka'a biyu shi a sallame. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, in kana jin tsoro, ka ji tsoron kan alfijir ya fito, ce falyusalli rak'atan wahidatan tutiru ma qad salla, ya sallaci raka'a ɗaya ta zama wutirin sa kenan.
Ashe sallah raka'a ɗaya ya halatta ai sallah raka'a ɗaya kenan ko? Raka'a ɗaya sallah ce ko ba sallah ba ce? Sallah ce. Ma'ana ka yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. In kana gudun alfijir zai keto, ya ce sai ka yi sallah raka'a ɗaya ka sallame, ma'ana autarta ma kad sallaita kenan. Eh, ka yi wutiri kenan. Ma'ana in mutum ya tashi ya yi wutiri raka'a ɗaya, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Babun fadlu salatin laili, falalan da ke cikin sallan dare. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن عوف عن زرارة بن أوفى عن عبد الله بن سلام قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة استشرفه الناس فقالوا، لما الله يزو مدينة شيء نمرنا قال سكا تارو سكا هدو سكا قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم رسول الله، منزل الله يا إسو، منزل الله يا إسو، سنة تمرنا يا زو مدينة. قال سيتي: فخرجت في من خرج. عبد الله بن سلام kenan ya ce sai na fita a cikin jama'an da suka fita suka je wajen manzon Allah, zan je in kalle shi in gani wani irin mutum ne. Falamma ra'aitu wajhahu, ya ce da na ga fuskarsa mai daraja, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kazzabin, sai na ga wannan fuskan ba fuskan makaryaci ba ne. Wa kana awwala ma samituhu yaqulu, bayan ya gamsu da cewa wannan fuska ba fuska ce ta makaryaci ba, kuma abin da zai fara ji wajen manzon Allah zai ji: ya ayyuhan nas, ya ku taron jama'a, afshu salama, ku bayyana sallama tsakaninku, ku gaida juna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, mara abinci ku ciyar da abinci. Wasilu al-arhama, ku sadar da zumunci. Wa sallu wan nasu niyamun, ku yi sallah dare lokacin mutane na bacci, tadkhulul jannata bi salami, za ku shiga aljanna da aminci. An fahimta? Farkon abin da manzo Allah aka jiyo kenan daga manzo Allah a Madina, sai ce me? Afshu salama. Ina mana afshu salama? Ku ya da me? Ina mana sallama? Assalamu alaikum, aminci. Bayan aminci sai me? Wa at'imu. Haka suke tafiya. Eh, zaman lafiya da abinci. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala ba da Bismillahir Rahman, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil فجعلهم كعصف مأكول. سيتي لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. هذا محل الشاهد. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا بد من الإطعام من الجوع والأمن من الخوف. وإن أبو guda biyu duk sa'an da aka raba su, wallahi basifa za ta sauka kasa. An fahimta? Duk abu mai rai, ko dabba ce ka hana ta abinci ta shiga yunwa, sai ta yi ƙoƙarin yadda za ta samun makanta abinci. Haka ɗan adam, in ka kulle masa duk kofofi ba inda zai samu abinci, kwakwalwarsa za ta kawo masa inda zai samu abinci, halal ne ko haramun, ya dace ko bai dace ba, ya kamata ko bai kamata ba, wannan ba lokacinsa ba ne. An fahimta? Ba lokacinsa ba ne. Shi yasa ana samun ma mutane hanya ne da za su tafiyar da rayuwarsu, sai a zauna lafiya. In kowa ya rasa yadda zai samu abinci, to sai kowa kuma ya kirkiro makansa yaya zai yi. Ba yadda za a yi a wannan kuma yau za a hana shi ba. In kana ganin shi ne za ka hana shi, za ka kama shi, in zai aboye fa. Shi yasa duk amincin da ke kasa, in ba abinci, wallahi ba za a ji daɗin rayuwa, kuma ba za a taba zama lafiya ba. Duk abincin da ke kasa, In babu aminci, wallahi ba za a ji daɗin rayuwa ba, ba za a zauna lafiya ba. To sai an hada su biyu. Manzo Allah yana shiga Madina ce, ku yi sallama, assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ka. Yana ma sallama ka san aminci ne, kana mai sallama ya san ana cikin lafiya kenan. Sannan wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, ku ba da abinci. In aka ce ɗaya za a ɗauka a yi aiki da shi, wallahi buri ba za a cimma buri ba, buƙata ba za ta biya ba. An fahimta? Aka ce shi kenan za a nema mutane zaman lafiya, aminci, za a hana sace dukiyarsu. Ba haka ba ne ba? Kyakkyawan manufa kenan ko? To sai aka manta da ɓangaren abincinsu, suka shiga mai yunwa da wahala. To sai aka zo za a hana da sace dukiyar talakawa, sai aka zo talakawan kansu ake sacewa. In aka sace su da kansu za su ɗauki kuɗin su je su fanshi kansu, hatta yi utul jizyata an yadin wahum saghirun. Wannan ma aka ce bai isa ba, suna nan sai a je a harbe su a kashe su, kamar yadda yake faruwa Zamfara, Sokoto, Katsina, me da menene. To me kenan aka fa'ida? Me to ina aka kwana kenan? Me kenan aka yi? A neman musu zaman lafiya, a saman musu sana'a yi, kowa ya samu sana'ar yi. Makiyayi ya zauna lafiya yana kiwo, in yayi kiwo za a samu nama, za a samu nono, za a samu madara, za a samu man shanu. Manomi ya je ya noma, za a samu abinci, za a samu shinkafa, za a samu masara, za a samu gero, za a samu komai. Mai sana'a ya je sana'a, dan kasu mai kasuwanci zai kasuwanci. To sai kaga an zauna lafiya, ba wanda ke da lokacin. Amma aka hanya duk aka toshe, mutane suka rasa yadda za su samu kuɗi, masu sana'a amma kuɗin ya ƙare tunda ko babu wata kafa da za su samu kuɗi. To maɓarnata sai su tashi, kowa ya zare takobinsa, kowa ya ɗauki bindigarsa, kowa ya ɗauki kaza kaza ɗinsa, a je shi kenan makiyaya da manoma. Tun duniya yaushe aka taɓa samun tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma aka zauna lafiya? Mai kiwo a hana shi kiwo, ina za a samu nama, ina za a samu nono, ina za a samu madara, ina za a samu man shanu? Haka manomi a ce an hana shi noma, ba zai iya zuwa ba, in ya je za a bi shi daji a kashe shi, baya noma, ina za a samu abinci, yaushe abinci zai wadatu? To shi kenan sai ya zamo yanzu ma abin da ya fi sauƙi shine maimakon babu hanya, bari a je ana sace mutane ana karɓan fansa. Talakan da muke son mu kare shi kuma aka zo ana sace kuɗin da kanshi zai ɗauka bayar. Saboda me? Saboda ya fanshi kansa. To shi yasa dole sai an bi allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, sai an bi afshu salama wa at'imu at'ama. To sai kaga rayuwa ta zauna lafiya, an samu saukin rayuwa. Shine sai a ce to Allah ana jinjinawa, Allah ya taimaki kaza, Allah ya taimaka ma shugabanninmu, Allah ka daidaita tsakanin talakawa da shugabanninsu. Shikenan abu mai rai ba a bari ya samu kanshi cikin yunwa fa. Kwakwalwarsa za ta kirkiro masa hanyoyi da yawa na samun kuɗi. Zancen halal ne ko haram, ya dace ko bai dace, ya kamata ko bai kamata ba, lokacinsa ba ne wannan. Ba ruwan shi, bai mashi ba abin da ya mishi zafi. An fahimta? To Allah ya sa masu mulki su ji, Allah ka daidaita tsakanin masu mulki da talakawansu, Allah ka yi ma Najeriya jagora. Daga wannan satin za a shiga sabuwar shekara kenan ku? Ko da akwai sati mai zuwa? Lokaci ya kare kenan. Ayyuhan nas, inni da'in fa amin. Ya Allah madaukakin sarki, mai iko akan komai, mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, kai kadai ne ala kulli shay'in qadir. Allah ga Najeriya ta zo ta gurfana gaba ga zatinka da gwiwoyinta guda biyu, ta tuba tana roƙon gafara, ta yi karambani, ta yi kankan ba, ta tabbatar da ba za ta iya ba. Allah ka shige mata gaba, Allah ka yi mata jagora, Allah ka kawo ɗauki, Allah ka kawo taimako, Allah ka yalwata, Allah ka hana zubar da jini a Najeriya, Allah ka kawo ƙarshen zubar da jini a Najeriya baki ɗaya. Ya Allah madaukakin sarki, ga arewa nan Ta yi zaman tahiya, ta tuba, ta koma gare ka, ta yi kankan ba da karambani ba za ta iya ba. Allah ka kawo mata ɗauki, Allah ka kawo mata ɗauki, Allah ka shige mata gaba, Allah ka yi jagora, Allah ka kawo taimako, Allah ka kare mutane, Allah ka kawo ƙarshen zubar da jini a arewa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ga Kano, ga Katsina, ga Sokoto, ga duk ƙasashen arewa sun yi sujjada da goshinsu da gabobinsu guda bakwai, sun tuba sun koma gare ka. Allah ka yi musu jagora, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka dafa musu, Allah ka shiga cikin al'amarinsu, Allah ka kawo ƙarshen zubar da jini baki ɗaya inda ake zubar da jini, Allah ka sa a zauna lafiya, ka kawo yalwar arziki, ka sa albarka cikin noma da sana'a da kasuwanci. Ya Allah, kai kaɗai ne za ka iya yin wannan, ba wanda zai iya. Duk waɗanda suka yi kankan ba da karambani sun gwada sun gani ba zai taɓa yiwa ba sai an koma ga Allah. To ya Allah, ga mu gare ka, mun tuba mun koma gare ka, ba za mu iya ba. Allah ka shige muna gaba, Allah ka kawo ɗauki, Allah ka sa albarka a cikin rayuwa. Allah shugabanninmu, Allah ka yi musu muwafaka, ka yi musu jagora, Allah ka taimake su, ka daidaita tsakaninsu da talakawansu. Duk ƙungiyoyin da ba sa fahimtar juna ana zubar da jini, Allah ka sa kowa ya fahimci juna a zauna lafiya. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.